Ma'aikaciyar gwamnati, littafi na ɗaya. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah kai daɗin tsira a bisa shugabanmu annabinmu annabi rahama annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da ahalinsa sabansa da ma waɗanda suka bi shi a tafarki madaidaiciya daga yanzu har zuwa ranar tashin alƙiyama. Littafin ma'aikaciyar gwamnati, littafi na ɗaya. Littafin da ya samu rubutu daga Asma Babba, ita ce ta rubuta muku shi, ni kuma Abubakar Sadiq namiji one shugaban bare-bare na ƙasa baki ɗaya nake karanto muku shi. To, na ɗauki hanya ina neman yadda za a yi in har haɗa abin da zai samu in haura jirgi, wato in tafi filin jirgi na cikin garin Jalingo in hau jirgin sama zuwa garin London. Oh, zuwa ƙasar London. To, ko a wani birni zan sauka? Birnin Arsenal, birnin ƙauyen Manchester, birnin Chelsea, birnin Tottenham, birnin Man City, birnin Liverpool, birnin Leicester, kai biranen a London ɗin ma da yawa. Duk da haka dai, amma ba su kai namu na Najeriya ba, don muna da birnin Lagos, birnin Kano, birnin Jalingo, birnin Yola, ƙauyen Maiduguri, ƙauyen Borno kenan, Maiduguri ƙauye, sai ƙauye Yobe da Maturu, sai birnin Jigawa, birnin Sokoto, birnin Zamfara, kai birnin Kaduna, birnin Jos, birnin Bauchi, kai birnin Abuja, a babban birni kenan, wanda duk duniya kina harara na? To ko Abuja baki sani ba, balantana sauran ƙauyukan da suke can. Haka ne duk duniya. To wannan kenan. To yanzu dai gane dai a filin jirgi zan haura zuwa barin wancan ya ma sunan? To haka dai. Birnin London dai ko ma wanne ne daga ciki, tunda ba sani kuka yi ba ma aiko na faɗa muku ma aikin banza. To na tattaro ya koma matsayina na samu dai na harhaɗa abin da ya samu dai na samu na ɗan makale a jirgin sama. Ya sauke ni da ƙyar na haɗa ɗan abubuwan da za su samu dai na guzuri domin faranta muku masu saurare. To, a wani gida wanda ya amsa sunansa gida ko a ƙasar ba duk gida ba, ko ina ya tsaro, wani handsome na hango narke akan tirisita yana latsa waya, wata dankareren iPad ce wayan, ga wata kwamfuta new designer ita ma iPad a gefe yana ta aiki ciki har da danna waya nasa. Tun daga yatsunsa na san kuɗi da hutu haɗe da jin daɗi sun ratsa shi, don gahi ƙarshe ne wajen haɗuwa da kyau. Umar Muhammad Umar kenan. Dan kimanin shekara 36, sunan kakansa ya ci, babansa Muhammad Umar Ibrahim, shahararren ɗan boko ne kuma ɗan kasuwa kuma ɗan siyasa, shi kaɗai tilo iyayensa suka haifa kafin rasuwarsu. ‘Yan asalin jihar Gombe ne a cikin ƙasar Najeriya, Fulanin Gombe. Babansa ya tsaya masa ya yi karatu kafin rasuwarsa. Yanzu kan Muhammad Umar sai ‘yan uwa da suke Gombe kawai suka rage masa a duniya. Yana musu alheri da ziyartar su a lokaci-lokaci. Dattijon kirki, ya yi aikin gwamnati kala-kala, ya riƙe mukamai da dama ta fannin siyasa, ya yi mulkin siyasa state rep sau ɗaya, House of Reps a Abuja har sau uku, Senator sau ɗaya, ya riƙe minista sau biyu, yanzu haka ambasado ne na Najeriya a Russia. Ga kamfanoni da yawa, harkar business iri-iri yana ya tara dukiya, kadarori barkatai. A taƙaice dai hamshakin mai kuɗi ne na gasken gaske da ke zaune a cikin garin Abuja, wato birnin tarayya na Najeriya. Yana da mata biyu, Hajiya Amina ita ce uwar gida, tana da yara uku. Dan Allah bai bata haihuwa da yawa ba. Umar shine na farko, sai Abdullahi dan shekara 16, sai autarta Suleiman. Autarta Sulaim yar shekara 9, matarsa ta biyu Hajiya Rahila, yaranta duk mata ne guda biyar: Sadiya yar shekara 27, Aisha yar shekara 25, Zainab yar shekara 23, Naja yar shekara 21, Sajida yar shekara 15 ita ce auta. Hajiya Amina yar ƙauyen Gombe ce, don haka ba ta yi karatu ba, iyakacin ta sakandare, shi ma bayan Muhammad Umar Ibrahim ya aure ta ya sa ta yi. Ita ba ta aiki, ba ta zuwa ko ina, ta riƙe 'yanta yaranta tana ba su tarbiyya tare da mijinta, tana ba shi kula yadda ya kamata. To, wannan kenan. Rahina kuwa da yaranta uku manya duk suna aikin gwamnati, sun yi digiri, kullum sai iya yi hau mota fu kowace ta tafi aiki. In salari ya zo ai ta gasa wa juna azaba da jin daɗi. Babba yayi yayi su fito da miji su yi aure, sun yi digiri amma sun ƙi yin aure, shi yasa gidan ya tara mata rida-rida. Gashi na ɓangaren Amina su ne suka fi kowa kyau, musamman Umar, shi yasa suka ƙara tsanar shi matuƙa. Ba zaman lafiya ko kaɗan a cikin gidan, don Hajiya Rahina ba ta ƙaunar Hajiya Amina da yaranta, Dan Amina tana da maza, ita bata da su. Ganinta za ta fita cin gado. Gashi Alhaji Muhammad ya fi son Amina da yaranta, musamman ma Umar. Da wannan yasa Rahina dagewa lallai yaranta mata ba za su yi aure ba sai kowace ta yi digiri tana aikin gwamnati. Su ma yaran nata a aƙidar haka suka taso, kuma halin su kaf suka ɗauka. Ga ƙarya, rashin mutunci da nuna su wasu ne. A junansu ma ba sa zaman lafiya, daga munafunci sai faɗa a titi, sai gasa wa juna baƙaƙen maganganu, kowace tana son ta ga tafi 'yar uwanta dukiya. Ga su da bin malamai, uwarsu ta ɗora su akan harka ta mara daɗi. Ita kuwa, Allah sarki, Hajiya Amina mutumiyar kirki ce, mace ta gari, abin duniya bai dame ta ba, ga haƙuri da addini, addu'a kawai take zabgawa kanta da yaranta, musamman ma Umar, dan sun fi kishinsa matuƙa. Shi kam san baya shiga harkar kowannen su sai iya nasu, dan ya ga ƙannensa, yayin nasa da ƴan wasu ƙannen nasa ba sa da tarbiyya. Kyawawa ne na ƙarshe, ko shi yayi kansa iya yadda ya kamata kenan ya fito, domin mutum ɗin kyakkyawa ne wannan Umar ɗin. Umar fari ne amma ba kalba, don haka ba za a ce masa chocolate ba, dan ya wuce ya farin shi ya wuce a kira shi da chocolate, domin fari ne dai kamar dai irin dai na wani. Dogo ne amma ba zankalele ba, ba ramamme ba, ba kuma mai kiba ba. A tsakiya yake da kirjinsa ma faɗi normal, ba laifi. Hancinsa mai kyau da tsari, kuma bai yi tsini can da yawa ba, ballantana kai tunanin reza abun nan ne zaka yanke. Gashin kansa wanda ya tsara ya tsaru ya lub da shi, gashi baki sitik, ga tsantsi da laushi kamar a Indiya ya fito, ko in ce a gidansa mai yawa, ga kyau, idanuwa dara dara farare kalkal, haɓarsa mai ɗan tsayi, bakinsa ɗas ɗas daidai lips ɗin shi su pink, amma kamar light pink. Ba za ku sha mamaki ba masu saurare, sai da na yi muku dariya kusan. Na tabbatar idan na faɗa kusan sumewa za ku yadda haƙoransa suke ‘yar farare ƙalƙal ƙalƙal ƙalƙal. Ga wani dimple nasa, in yayi magana kai ko bai magana ba ma, in numfashi ya ja sai ta motsa. To, gangan jikinsa fa, sumul sumul, luwai luwai, mulai mulai, taushi laushi, sheƙi tana sulɓi. Ƙafarsa da yatsu hannayensa duk abin kallo ne da birgewa. Cinyarsa da ƙaurinsa gashi kwance masu kyau. Kirjinsa kuwa da sauran jikinsa ɗas ɗas. Ba komai komai nashi fa luwai luwai, duk inda kuke kallon da tunanin ku to na Umar ya wuce nan. Kowa sai ya kalle shi, hatta fararen fata da ke London yaba masa suke wajen kyawu da tsaruwa da kyawu, domin farinsa bai kai irin nasu wani jaja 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 kore kore ba. To, ɓangaren halayyan Umar, Umar kusan 95% yake, baya shan komai, baya ko sauraron mata, duk yadda suke rububin shi baya kula su, ya matsa ne yan mata shi kwata kwata ba sa gabansa, baya shiga harkar kowa, bai damu da matsalar wani ba, sai in ka nemi taimako wajensa zai habaka. Matsalarsa akwai zuciya da saurin fushi, ga girman kai da rashin fara'a, dan baya dariya, baya komai, ba komai ke sa shi dariya ba, duk abin da ya kai dariya, amma ni nan Sadiq na sa shi dariya. Yana da tausayi in ya ganka cikin masifa, amma shi baya shiga rayuwar wani bare ya kai masa agaji, sai ka nema zai maka. Baya son surutu da hayaniya. Ya yi karatunsa na digiri a London, ya karanta economics, yanzu ya yi masters tuni. Bangaren addini kuwa ba a cewa komai, yana da haddar ya kai izufi 40. Banda sauran wasu littattafai na addini da ya haddace, kuma ba laifi yana aiki da iliminsa, yana kuma addini sosai. Babba ne ya matsa masa kan lalle sai ya yi aure, yana da shekara 30 ya nemo masa auren yar gidan wani gwamna, wato Sahar. Yar boko ce ita ma, da medicine ta karanta, tana aiki a wani babban hospital da ke Abuja, tana da private nata guda biyu. Sahar kyakkyawa ce ba laifi, chocolate ce, amma tsabar body cream ta dawo fara tas tas, ga ɗaukan wanka, amma fa in za ta yi aiki ba ta ganin kowa da mutunci, gani tana juya naira. Motocinta guda huɗu laɓa-laɓa da su kamar na Hadiza Gabon. Duk ma'aikatan gidansu tsoronta suke yi saboda cin mutunci, ba ta da tarbiyya, ba kamun kai, don a wurin aiki har tafawa take yi da maza. "Give me five, Salim," ban sai ka an bata five ɗin kawai sun kashe ta tas tas. Amma fa banda Hadiza Gabon ɗin. Ita kan ba haka take ba, amma dai tana da tsala-tsalan motoci. Haka mata suka yi ta yin yabon kyanta da turarenta, gaskiya kin haɗu fa iya haɗuwa, domin turaren da take saka a jiki fa to ba yadda za a yi ta zo gurin baka ji wani iri ba, domin kai ma karan kanka in ka matsa ta inda take sai ka ɗibi rabonka. Ina ganin da yadda aka yi dai wannan ƙauyen Maiduguri ne ya je zuba kawai zuba a jikinta. Mijinta ya more iya morewa, ta yi ta zancen batsa da mazan aiki. Wasu kamilallun matan ma'aikatan sun sha bata shawara, amma ta ci mutuncinsu akan haka din. Tsiyar Sahar bata tsaya nan ba, har kan mijinta Umar bata ganin sa da gashi ko kaɗan, bai san menene aure ba.
Bai san daɗinsa ba, bai san love ba, bai taɓa yi ba, dama babba ne ya liƙa masa ita ala dole. Sara addini bai dame ta ba, ita kawai kuɗi da aikin gwamnati shine a gabanta. Ga ƙawaye marasa tarbiyya, a rana sai ta fita sau 5, kullum ba ta gida, da an yi magana ta ce aikinta. Ta ƙi yarda ta hau ta haihu sam, ta ce ita bata shirya haihuwa ba, ba ta so ta lalace. Umar ma saboda kuɗinsa ta yadda ta aure shi, don ita burinta kuɗi. Umar gajiya ya yi da bakin cikin halinta ya tafi London ya huta. Ita kuwa ko a jikinta, ya mata faɗa da nasiha ta ƙi ji, ba ta bari ya kusance ta sai in buƙatar ta ce, ko tana son karɓar kuɗi wajensa shine za ta yadda ya kusance ta. Shi kuwa baya son bashi da filin a kanta, yana yi ne don kawai sauƙi haƙƙin ta da ke kansa. Shi yasa ma yake tunanin anya yana da lafiya kuwa, don shi bai taɓa jin sha'awar matarsa ba sam. Mata kuma ko inda suke baya kalla bare ya gano matsalarsa, ai lafiyarsa kalau. Amma babban abokinsa Sultan ya ce dan baya son matarsa ne shi yasa baya jin sha'awarta. Duk ranar da ya haɗu da real love ɗinsa za ta yi busting ɗinsa, sannan zai tabbatar lafiya yake. Umar kuwa gani yake ƙarya ne kawai abokin shi yake mishi, amma ba wai haka ba ne. Ya ƙi yarda kwata-kwata ya je hospital, da dama a Turai sun ce lafiya lau yake. Wannan kenan kaɗan daga cikin the most handsome and sexy Umar. Ku biyo ni masu saurare don jin yadda za ta kaya. Kada ku manta sunana fa Abubakar Sadiq Namiji One. To, na garzayo duk da dai na cinye ɗan guzurina na dawo gida Najeriya. To, albarkacin wa'annan masu taya zanen da waɗanda ba su da shi, duk dai wanda ya fito a garin. Albarkacin su na cire na samu aka ɗan rage min hanya. Kun san ka fito filin jirgin baka da ko sisi. To ni security ba gani na suke balantana ku ce za su tajan. Kawai da suka kalla sun ga alaman dai ina buƙatan a da ni gida Najeriya, sai suka dawo da ni. To, Najeriya. Na da Abuja, garin da ake ji da naira, wajen gari na fita, wato wajen garin na fita. Gidajen masu rangwame rangwamen gwamnati, wato masu gata wanda suke kaiwa da kyar suna iya sana'a da suke haya a wajen Abuja. A taƙaice dai na bar gidan masu kuɗi na dawo gidan talakawa inda ake ɗan haya a gefe-gefen garin Abuja. Kun san cikin gari sai kai wane ne ka samu gida. Wanda suke ɗan sana'a dai kafin a ƙarasa cikin garin Abuja, daidai gefen titi na hango wata yarinya tana sai da apple da dafaffen kwai. A titi take bi tana miƙawa, tana window, tana mota tana saidawa. Apple and egg, tana bi mota tana around tana ɗaga musu mota domin su tsaya su sai abin da take saidawa. Haka take yin tallanta dai a haka a haka. Kallon ta ne sosai, yarinya ce yar kimanin shekara 15, ta haɗa gumi sakamakon ranar da ake zabgawa. Sanye take da wata yar doguwar riga ja da kaɗan ta wuce gwiwarta. Rigar ta ji jiki, ta koɗe, ta je mai ta fita hayyacinta. Ta fita daga hayyacinta gaba ɗaya, ɗan kwalin kanta ma wallahi in ka gan shi baƙi ƙirin. Amma kana kallon yarinyar fes da ita, rigar kar ita kaɗai ce take da datti, da gani gidansu da tsafta, amma sai dai babu dukiya. Yarinyar na ƙurawa ido, na ƙasa ɗauke idona saboda tsananin kyau da tsarin sura na wannan yarinya. Ƙerarriyar yarinya ce mai cikar zati, don kana kallon ta kasan ta haɗu. Ta haɗa jinsi da Larabawa, ba sai na faɗa maka ba, domin duk yadda aka yi in ma ba Larabawa ba to da Fulani ta haɗa. Da gani nan gaba za a yi mashahuriyar budurwa kyakkyawa wadda duk ƙasar Najeriya za a rinka nuna ta da yatsa. Duk motar da ta wuce sai ta kalle ta, wasu har tsayawa suke suna cewa, "Kai, wannan yarinya ta haɗu ya haɗuwa, anya ma ba za mu aure ta ba?" To, santala santalan kafafunta na kalla na jinjina kai. Sama na yau na ci karo da makeken hips ɗinta da tudun mazaunai wasu ɗas da su nan, na ce, "To fa, yarinya karama kenan, nan gaba fa ya za a sha?" Gaskiya za a sha kallo, domin ga dukkan alamu motoci za su dinga karo da motoci, babura za su rinka karo da babura. Ina yin gaba na ga idon garin, wato bobs, su ma dai ba su girma ba, ƙananu yanzu suke tasowa, nan gaba su ma gaskiya kam. Wuyanta na kalla na ga wasu ‘yan ɗigo-ɗigo baki sun kai 5 wanda ake kira tawadan Allah. Wuyanta mul da shi, kaɗan ake ganin shi kaɗan kaɗan. Fuskarta na tafi sawa ido, bakin nan na hango light pink da cutlass masu matuƙar kyau, haƙora ƙanana ɗas-ɗas farare tas. Hancinta na kalla mai kyau da tsayi gami da tsini, amma ba mai yawa ba, da ɗigon baki ɗis akan hancin wanda ya ƙara ƙawata fuskarta. Idanuwa daidai, ba manya ba, ba ƙanana ba, farare tas tas kamar madara. Gashin kanta wanda ya lub har gaban goshin kanta, saje kaɗan, yala yala, baki sitik, bata da girman goshi sosai. Lol, gashinta ta tafki jelarsa har ya wuce tsakiyar bayanta, domin gashin gashi yana da kyau ga tsantsi. Sa ido na bai tsaya nan ba masu saurare, sai da na kai kallo na wajen kunninta ƙanana masu kyau, farare ce ƙar, ranan da wahala ma yasa ta ɗanyi duhu a hakan. Tallanta kawai take yi a titi, ba ta sauraron kowa, domin ni da na niyan kallon ta ma A dabara da dabara na kalla. Wasu dan kyanta suke sayan kayanta domin tana da kyau, wasu dan ta kula su su samu damar lalata mata rayuwa suke mu'amala da ita. Ga dukkan alamu da na kalle ta, shi yasa ba ta kula su sam. Don haka tana zuwa tsallake titi ta dan saida abubuwan da take saidawa. Wata 'yar yarinya na gani ba za ta wuce shekara 9 ba, mai kama da mai tallan apple da egg ita ma, amma sai dai a kira ta da light chocolate dan ba fara bace ita. Hannun mai sai da apple ta kamo tana, "Anti Kilas, ki zo in ji ummi, tallan ya isa, wani yunwa muke ji, ki dafa mana abinci." Hannun yarinyar Ikilas ta riƙe tana murmushi, "Okay Suhaila, dama yanzu zan dawo gida. Ya school?" "Normal aunty, an ce ban biya kuɗin books ɗin da aka ce mu siya ba, ranar Friday za a rufe." "Sorry baby, akwai kuɗin zan baki gobe, never mind." Bokitin ta ɗauko wanda ƙoyi yake ciki ta ƙara apple saura leda biyu. Gida suka wuce ita da ƙanwarta, ni ma na rufa musu baya. Tafiya suke yi ba wani nisa da titi, wani gida suka shiga wanda zai iya zuwa ƙarfe zai iya zuwa 3 a lalace. Kaf gidajen da ke unguwar suna cikin mafi rangwamen gata, wato gida dai mafi karantar rashin dukiya. Gida ne na bulon siminti amma kamar kango tsabar lalacewa. Ɗaki biyu ne sai toilet wanda rabin katangar toilet ɗin na ƙarfen langa-langa ne, sai kicin ɗinsu su ma na langa-langa ne. Gidan ko ina da simintinsa a dabe yake. Ɗakinsa kuwa duka-duka ledar tsakiyar ɗaki ce, kusan sabuwa ce, amma abin mamaki wani bed na gani na gaske kalar na ƙasar waje ya sha katuwar katifa. Ga wata spaya katifa jingine a bango gefe guda. Wasu kayan kicin ne da na cin abinci na gaske masu tsada a katon kwali har biyu. Gefe can wata sif ce ita ma kalar bed ɗin, da gani an sha wuya wajen shigar ta ɗakin. Rabin sif ɗin kayan sawar su, rabi kuma suke ɓoye kayan abincinsu a ciki da sauran tarkace, duk a ɗaki ɗaya. Ɗaya ɗakin kuwa leda ce da santa kafet mai kyau kuma da gani mai tsadar gaske ne. Na yi mamaki, wasu kujeru na gani na alfarma guda uku, wato two seater, one seater, three seater. Ba don ginin mara kyau ba da falon ya fi haka kyau. Wata TV na gani katuwa mai kyau kamar plasma, tsarin ta girke akan wani glass TV stand. Gidan ko ina kali yake, sai kamshin turaren wuta ke tashi. Wata dattijuwa na hango a zaune tsakiyar tabarma tana fere doya. Na ƙare mata kallo, wannan sai dai a kira ta kakarsu amma ba ummi ba, dan na ji suna faɗa. Jikinta suka zube wash. Ummi tsohuwa mai ran ƙarfe, sun magaji, mun gaji gaskiya. Kowace tana ta dakuna tsohuwa tana, "Dalla ku ɗaga ne, za ku ƙarasa ni ne, kun wani zuwa kun zube mini a jiki, sai wani warin rana ma kuke gaba ɗaya. Ke Faratu, tashi ki mana girki, ki wanka ki huta, gashi na rage miki hanya, na fere doya, na miki jajjage." "To ummi, na gode ko da wannan ƙoƙari, bari na yi sallah tukun sai na ɗaura ko." Sallah ta yi ta shiga kicin, fatan doya ta yi musu sannan suka ci. Wanka ta yi ta shirya, kanwarta Sala ta riƙe hannuwanta suka wa ummi sallama. "Ummi, mun tafi islamiya, daga can za mu je kasuwa domin saro apple, za mu je ma gidan gona sai kawai mu sai sabo saboda gobe." Addu'a ta musu suka wuce. To ƴan uwana masu saurare na, to wai wace ce Ikhlas? Babansu Abdulrahman Sadiq ɗan asalin ƙasar Libya ne, Balarabiyar Libya, a can wani ƙauye a yankinsu. Rayuwar sama aka musu mai matuƙar yawa wanda ya haddasa ruwan sama aka musu mai matuƙar yawa wanda ya haddasa ambaliyar ruwa a yankin. Da ƙyar aka samu aka ceci mutane da ba su fi 10 ba, wasu kuma mutum biyar suka taimaka wa kansu da raƙumansu suka yo hanyar Najeriya. Su kwana su tashi a Sahara har Allah ya kawo su gida nan ƙasar mu Najeriya. Har suka saukar a Jigawa State da raƙumansu, maza ne su biyar, haka suka faɗi tashi a ƙauyukan Jigawa, ciki har da Abdulrahman Sadiq baban su Ikilas kenan. Ana haka har mutum biyu suka rasu, suka rage saura uku. Sauran biyun suka koma Libyan su suka bar Abdulrahman a Najeriya. Ya sha wuya, ya sha talaushi, ya sha ƙauyanci, ya sha rashin abu. Har ya fara aron gona yana noma. Da haka ya ci gaba har ya fara samun kuɗi, ya mallaki gonaki a wani ƙauye da ke cikin Roni. Nan ya haɗu da Abu Bafulatana, wato ya haɗu da Abu Bafulatana, wato babar su Ikilas, kishiyar babar Abu ce ke gallaza mata, kasancewar kafin baban Abu ya rasu sun rabu da babarta, shi yasa ya ƙwace ‘yarsa Abu ya bai wa matarsa riko. Nan Abdurrahman ya faɗa santa, ya tausaya mata, da haka ya dage sai da aka aura masa Abu. Bayan auren su arzikin Abdurrahman ya shahara ga ƙauyen nan, ana musu sharri dan mafiya ne shi. Haka Haka Abu ta haifi Ikilas, wacce sak babanta ta kwaso. Daga nan ya kwashe su suka koma Abuja da zama tare da babar Abu, wato Hajiya Asma'u, wacce yanzu suke hannunta kenan, suke kiranta da Ummi. Tun tasowarsu suka ji mamansu da abbansu suna kiranta Ummi, shi yasa suka saba su ma suna cewa Ummi. Har yau suke ce mata Ummi, ba su daina ba. Abdurrahman sai da ya mallaki gida a Abuja. A haka har ya biya musu aikin haji ta ɓangaren noma. Sannan ya ziyarci ƙasarsa, ya nuna ma ‘yan uwansa matarsa. ‘Yan uwansa maza guda biyu da suka rage a duniya. Haka maman Asmai, wato Ummi kenan, duk ya haɗa musu hanyar da ko sabo da halin rayuwa za su iya neman ‘yan uwansa, ya nunnuna musu komai. Bayan Suhaila na da shekara 7 da haihuwa, Abu, maman su Ikilas, da mijinta Abdurrahman, baban su Ikilas, suna hanyar dawarsu daga Jiga zuwa Abuja suka tafka hatsari inda Allah ya musu rasuwa. Dukansu an yi jaje da jimami, yayin da kakarsu Ummi ta kira ‘yan uwanta ta sanar musu. Har Najeriya sun zo kuma sun ba wa su Ikilas nasu gudumawar, don su ma ba ‘yan uwansa na jini ba ne, dangi ne kawai sama-sama, shi yasa ba su ɗauke su Ikilas ba suka koma ƙasarsu. Ummi kakarsu Ikilas ce ta ci gaba da kula da su, tana sana'ar ta sai da kayan miya irin su citta, magi, manja, wake, barkono da dai sauransu. Har abincinsu ya ƙare, kuɗin hannunsu ya ƙare, komai nasu ya ƙare kat, hatta nan kuɗin makarantarsu babu. Lokacin Ikilas tana SS1, Suhaila na primary 2. Da haka suka yanke shawarar sai da gidan da suke ciki. Haka suka sayar da gidan, ganin mutane yasa aka cuce su. Ganin mata ne yasa aka cuce su sosai, aka siya gidan araha banza. Da haka suka tashi suka koma wajen Abuja, gidajen da ke kusa da garin Abuja kafin a karasa cikin city. A nan suka yi sayi wani gidan da suke ciki, an musu tsada sosai, a nan kuɗin ya kusa ƙarewa, shi yasa suka ebo wasu kayan na gidan nasu da suka sayar wanda za su iya amfani da su, suka zuba a gidan da suka saya. Sun biya Suhaila kuɗin makaranta, sun biya mata, sun biya daga primary 2 zuwa JSS3 gudun kada a samu matsala. Abinci suka jibge, komai da suke buƙata sai da suka yi daidai daidai da kuɗin su, har da jarin kwai da apple. Ita kuma Ummi take yin sana'ar siyar da kayan miyarta a gida. Islamiyya ma sun biya kuɗinta na shekaru. Ikilas ma an canza school mai sauƙin kuɗi, ta biya daga JSS2 har zuwa SS3, ga sai da apple da egg. Tana da dawowa daga school za ta wuce tallanta, zuwa ƙarfe 4 su tafi Islamiyya. Haka suke rayuwarsu har zuwa yanzu, suka kwashe shekara 2. To wannan kenan. Yanzu haka komai ya dagule musu, da tallan da Ikilas ke zuwa, da sana'ar da kakarsu Ummi suke ci suna sha da ita, da sauran abubuwan rayuwa wanda ya zama musu dole a yanzu. Ikilas bata da burin da ya wuce ta yi karatu mai zurfi, ta yi aikin gwamnati don ta tallafa wa ƙanwarta da Ummi. Bata da burin da ya wuce ta yi aikin gwamnati. Gashi aikin gwamnati na burge ta, ita ko mai aikin gwamnati ta gani a titi ta burge shi take yi, wato burge ta yake yi. Ko ji ta yi ma'aikata na labarin wajen aikin su, to sai ta tsaya ta saurara ta jiya al'amarin yake. In tana tuno aikin gwamnati, ita kaɗai za ka ga tana dariya. Idan kana so ka ga dariyarta ko ka ji daɗinta, to ka mata addu'ar Allah sa ki zama ma'aikaciyar gwamnati ko ta kamfani. Don haka duk layinsu in ta wuce ko abokan tallanta, za ka ji ana gwamnati gwamnati. Wasu su ce ma'aikaciyar gwamnati, wasu su ce in aka samu gwarawa waɗanda ba sa jin Hausa da suka santa, sai ka ji suna kiranta da the manager, the manager. Murmushi take musu sosai. In dai kana so a nuna ma gidansu Ikilas, to ka ce gidansu gwamnati ko ma'aikaciyar ko ma'aikaciya ko gidansu manaja. To wannan shine ne. To ya halayen Ikilas suke ne, yan uwa? Ba ku tambaye ni ba, ina ta ƙoƙari na. Ikilas nutsatsen yarinya ce kamila, ga addini, hankali da sanin ya kamata, ga kamun kai, tsafta da son kwalliya. Ba ta so a ce ta ci baya, sai gashi talauci ya sa ta zama sai a hankali. Ga ta da ƙoƙari ita da Sahila. Gaskiya iyayensu sun iya tarbiyya, kuma Allah ya amsa addu'ar su, ya ba su yara nutsatsu, ga yarda da kaddara, san ba su ɗau duniya da zafi ba, domin duk da hali na talauci idan abu ya faru da su suna amincewa daga Allah yake. Ikilas ba ta da tsoro, tana da haƙuri, amma in dai ka tsokane ta ko ka raina ta, to fa ba mutunci, ba ta kyalewa. Gata tana da surutu amma ba mai yawa ba, ita ma akwai zuciya, gata da fara'a da mutunci da karrama ɗan adam, shi yasa kaf yankin da suke kowa ya santa kuma ana son ta maza da mata.
Komai nata a natse, ita san ba ta son raini. Suhaila ita bata fiye son surutu da hayaniya ba. In dai ka je unguwar su Ikilas, baka isa ka nuna ta da yatsa ba. Yanzu matasa 'yan unguwar za su haɗa ma jini da majina, shi yasa suke zaune a gidansu lafiya ƙalau, babu mai shiga harkansu. To wannan kenan. Haka Ummi tsohuwa ma tana fitowa zaka ga ana kwasar gaisuwa saboda Ikilas ta siyo musu mutunci. Wannan ne asalin tarihin Ikilas. Ci gaban labarinmu. Babban su Umar ne ya kira shi a waya. Umar na ɗaga wayar, babba ya fara bada, "Haba Umar, haba Umar, ka san ina Russia, na bar maka komai na business ɗina a hannunka, ga iyalanka can na jiranka, amma ka tare a London ka ƙi dawowa bayan kai ne babba. Wa zai kula da harkata in ba kai ba? Eh, ka san ƙannenka ba sa da hankalin da zan ɗora su akan harkata. Please ka koma gida nan da 3 days." Cike da ladabi ya ce, "Alright papa, insha Allah zan koma, yadda ka ce haka za a yi." Daɗi babba ya je, "That's my son." Yana son Umar sosai matuƙa, domin yaron yana matuƙar yi masa biyayya kuma yana kula masa da dukiya. Umar kuwa nazari ya shiga, yana tunanin yadda zai je ya haɗu da mahaukaciyar matarsa wacce take ɓata masa kullum, wato Sa'ar, amma ba yadda zai yi, dole ya bi umarnin babbansa ya koma gida Najeriya, domin nima in Umar ya da Najeriya za mu fi jin daɗin labarin. Yana cikin wannan tunanin Sahar ta mako masa kira. Tsaki ya yi haɗi da ɗaga wayar don ya san kuɗi za ta roƙa ko wani shirmenta. Ba ko gaisuwa kawai, "Ya London?" ta ce sannan. "Baby, wallahi kuɗin da ka bani sun ƙare, kuma gashi za mu yi bikin wata 'yar wajen aikinmu." A hankali ya ce, "Ok, zan miki transfer yanzu. Ke Sahar, ba za ki yi hankali ba? Yanzu haka ake kula da miji? Ganin ki kin yi daidai kenan. Tun da na bar gida ko kira na ba ki yi. Ki ji tsoron Allah Sahar, ki yi amfani da damar ki kafin ta wuce ki." Kunkuni ta fara, "Yanzu kake so na ya kake so na maka? Kullum bani da time fa, busy nake. Ka san aikin ba a daga kafa, kullum mutum yana aiki. Ke kullum aiki, ke kullum aiki, baki da wani abu sai aikin gwamnati. To ni kaga kar ka dame ni, dan ka samu na kira ka shine kake faɗa min haka ko? Ba damuwa, da buƙatar ki ta taso ba, ai shi yasa kika kira ni, ai haƙƙinka ne." Ta ja tsaki haɗe da kashe wayarta. Umar sarkin zuciya, har zuciya ta kawo shi wuya, take idon sai canza, sai ɓacin rai da huci yake. Mama ya kira a waya, suka sha hira, ta haɗa shi da ƙannensa Sulaim da Abdullah. Sun sha labari yau ne ranar da Umar zai dira a Najeriya ƙarfe 4:30 na yamma. Mama, Sulaim da Abdullah suka ɗauko Hanson daga airport, sai murna suke cike da ƙasaita ya bi su suka wuce gidansu na alfarma. Tun da yaran Hajiya Rahina, wato Umma, suka ji labarin saukar Umma suka fara gulmace gulmace, hasada da bakin ciki, kowace faɗinta daban, amma su Umma wato Rahina suna shiga rayuwarsu, suna kuma damun kansu saboda mugun hali nasu. Sadiya ce ta faka motar ta ƙugu ta fito, dawowarta daga wajen aiki kenan, dare faɗinsu ta wuce. Duka 'yan matan ƙannen nata da Umma suna zaune suna gulma ta zage-zage. Sadiya ma zama ta yi tabar kasance zama ta yi dabar kasancewarta. "Umma, ki ce tsinanne ya dawo ƙasar." Aisha ta ce, "Na tsani ya Umar wallahi, wai shi dole mai kyau mai kuɗi." Umma ta ce, "Duk ku saurara, ku saurara ku ji, ku saurare shi ku ji banza, wallahi sai na yi maganin shi gaba ɗaya, har uwar tasu sai na yi maganin su." Zainab ta ce, "Wallahi Umma, karki ɗaga musu kafa, na ji ta ce har mu zai nuna wa kuɗi, aikin banza, wai wannan Sahar ɗin matarsa har ta isa ta ganni ta min kallon banza. Yadda take ji ita ma mai kuɗi ce, mu ma haka, domin aikin gwamnati ne muke yi kuma shi ma mu muke yi. Aikin gwamnati take takama da shi kuma mu ma shi muke yi." Sadiya ta ce, "Umma za ta yi maganin ogan nasu ai." Haka suka kai har dare suna zage-zage, a ƙarshe suka yanke za su je masa sannu da zuwa don ganin kwakwaf. Ita ko baiwar Allah mama ta sa ɗanta gaba ya ci ya ƙoshi, don ta san matarsa da matsalar girki. Matsalar mijinta bai dame ta ba, addu'a take Allah ya masa canjin alkhairi, amma ita kam wulakancin sa ya ishe ta. Nasiha ta masa sosai tare da jan kunne wajen dagewa da addini, sannan ta tura shi kan gado, ta tura shi kan dole ya je ya gaida Hajiya Rahina Umma. Ba dan ya so ba, bayan sallar isha ya isa faɗinta, da zuwan sa ya gansu a falo riɗa-riɗa a kwance, kowace na latsa waya. Umma na gefe, suna ganin sa dukkan su gaban su sai da ya faɗi dan mugun tsoron sa suke ji. Ga kwarjini da yake musu, san baya musu ko murmushi, dama duk zagin su a bayan ido suke yi. Risuna waye ya gaida Umma, da ƙyar ta amsa tana masa kallon harara.
Su kuwa 'yan matan kowace, "Yaya, sannu da zuwa, ka dawo lafiya?" "Lafiya kawai," ya ce ya fice warsa cike da kasaita. Yana fita suka dasa gulmarsa, "Kun ga maye yadda ya ƙara kyau, ga iya ɗaukan wanka, kowanne kaya ya sa kyau suke masa wannan mayan." Wurin su mama ya wuce ya roƙe ta kan ta bar shi ya kwana, gobe sai ya tafi gidansa. Ƙyale shi ta yi don ta san matarsa ba kula shi take yi ba. Sulaim tana manne a jikinsa sai bacci take yi. Washe gari da safe Umma uban ‘yan ɗaukan wanka Umar saukowa ya yi daga sama yana zuba ƙamshi. Sanye yake da wani yadi fari sol, ya matuƙar masa kyau, hatta takalminsa fari ne. Ba hula a kansa sai gashi kwance lub. Sallama ya mamun bayan ya cika tumbinsa ya ba su tsaraba. Wucewa ya gidansa da ke Zone 11 Princess Suite. Gidan ya tsaru matuƙa. Direba ne ke tuƙa shi har gidansa. Tun daga compound yake jiyo hayaniya sama-sama. A natse ya shiga falo da sallama. Friends ɗin Sahar ya hango arna da musulmai da Krista da kowa da kowa ma, don dai ga dukkan alamu ba wanda babu. Suna jin kiɗa haɗe da hira, ga kayan ciye-ciye nan. Ran Umar ne ya mugun ɓaci, suna masa magana amma ko kallon su bai yi ba, ya wuce room ɗinsa. Ita kuwa Sahar baki ta taɓe haɗe da jan tsaki. Sai da wata ƙawarta Zubi ta ce, "Sahar, ki je wajen mijinki, kin ga kamar ransa ya ɓaci ko?" Tsaki sa ta ja ta, "Sai me yanzu a kansa za ku tafi? Haba mana friends, next time za mu dawo, yanzu ki je wajen mijinki," cewar wani Salim abokin aikinsu. Ba ta so hakan ya kasance ba, suka tafi. Yar aikinta ta buga wa tsawa kan ta zo ta gyara wajen. Dare ɗakin Umar ta nufa, tana cika tana batsewa tamkar wata kunkuru. Sanye Sahar take da t-shirt baka da siket ɗin atamfa sun kama ta kan ko wani guri da kake kallo a alama inda abun ya ɗan yele babu, domin ko ina ya kama kif kif. Tana shiga ta gan shi kwance kan gado yana latsa waya. Baki ta tura ta ƙare masa kallo, gaskiya mijinta mai kyau ne, ga iya wanka. A nan take sha'awar Umar ta matso mata, abin da take so sama da ya biya mata buƙatarta. Gashi ta san fushi yake yi yanzu, bare mata abin da take so. A gefen gado ta zauna, "Sannu da zuwa baby, ya hanya?" Tun da ya ji haka ya san tabbas har wani abu take so ya mata, dan ba ta aikin banza sai da dalili. Ko kallon ta bai ba, sha'awa ce ta kuma lulluɓe ta. Ta ce, "Baby, kai haƙuri, na san na ma laifi." Kallon ta Umar yayi, tabbas ya san da dalili. Sahar ba za ta taɓa ba shi haƙuri ba ba tare da kudirin wani abu ba. A hankali ya ce, "Ya wuce. In mutum ya yi da kyau shi ma ya sani ya yi, in ya ɓata ma ya sani ya ɓata. Ki sani ke baki isa ki sa ni ɓacin rai ba, wanda ka damu da shi shine in ya ɓata maka rai kake damuwa." Sahar ta ji haushin kalamansa, amma saboda tana neman wani abu ta yi shiru, ta ƙara cewa, "I'm sorry," haɗe da hayewa kan bed ɗin. Yana kallonta ya gano me take nema. Sha'awa ya hango zalla a idanta. Kwanciya ta ya kirjinsa, don Sahar ita ba ta da kunya ko kaɗan. Shafa shi ta fara yi tana wasa da sha abun nan nashi. "Baby na, I miss you a lot." Taɓe baki yayi yana kallonta. Ta fara cire masa riga. Baya son ya wulaƙanta ta, kuma ya san haƙƙinta a kansa, musamman da ya tafi London ya daɗe bai dawo ba. Saboda wannan dalilin ya biye mata, yayi manage ya biya mata buƙatar ta. Sa tana jin ta zamzam dan Umar gwarzon maza ne, ya tsaya ya biya mata buƙatar ta sosai, ta ji daɗi har jinjina iya size na Umar take yi. Guy ya haɗu ta fannin romance da size. Ni kuwa na ce dan ma ba zaɓinsa ba ce, da zaɓinsa ne yadda yake da kyau ɗin nan. Duk da dai bashi da feeling akan ki, amma na tabbatar wacce zai feeling akan ta fa abubuwa za ta fasa faru. Baki na ya dawo. Sa tana jin zamzam ta miƙe ta ficewarta. Shi ko Umar bai ji wani da daɗin da yawa ba, dan sa ko ɗan gyaran da mata ke yi na shan tsumi ba ta yi sam. Ita fa in dai ba aikin gwamnati ba to ba ta ganewa komai. Washe gari Umar ya shirya tsaf cikin suit baka, yayi kyau, yana baza kamshi, ya sauko cike da takama da kasaita. Ɗakin sa ya shiga, tun da ya tashi bai ganta a bed ɗin shi ba. Room ɗinta ma wayan bata nan. Falo ya zo, ba kowa sai Hindatu mai aikinta. "Ina sa take?" cewar Umar. Har ƙasa Hindatu ta duka ta gaishe shi da sakin fuska ya amsa. "Yallaɓai, ta tafi wajen aiki tun ƙarfe 6, wai tana da tiyata." Tsaki ya ja ya fice gaba ɗaya daga gidan, ko dining bai kalla ba. Yana mamakin yadda sa ta raina shi, a ce matarka ta fita ko faɗa ma ba za ta yi ba. Tsaki ya ji haɗe da ci gaba da karanta jaridarsa yayin da ya kame a bayan wata lumtsatsiyar motarsa wanda ta kai miliyan 40. Direba ke gaba yana tuƙin shi. Shi Umar san bai damu da direbin ba, ya fi so a tuƙa shi. Kaji manya fa masu saurare. Haɗaɗɗen gidansu ya ce a kai shi dare wajen mama ya nufa.
A falo ya same ta tana turaren wuta, rungume ta yi haɗe da gaisar da ita. Mama, kin tashi lafiya? Lafiya babanmu. Ya gida? To alhamdulillah. Mama, breakfast ba? Juyowa ta yi da alamar tambaya. Gidanka ba baka bane? Wallahi mama, kin san dai komai yan aiki ke yi, ni kuma kin san ba na son ƙazanta. Kuma yau mama ina so na je na duba gidan gonarki da kike kiwon kaji. Kin ga an daɗe ba duba ma'aikatan ba da sauran abubuwa. Murmushi ta yi, yauwa babana, Allah maka albarka. Da har na yanke shawarar zuwa da kaina. Haba mama, da raina da lafiyata na barki ki wahala. To Allah maka albarka. Su Abdallah suna school. Ai ka sani ko? Hajja Amina tana da shahararren gidan kiwon kaji da ke wajen garin Abuja. Babban su Umar ne ya gina mata ya bata kyauta, ganin Hajiya Rahina na aikin gwamnati shi yasa ya bata wannan kyauta. Hajiya Rahina Umma ta tafka bala'i akan wannan kyautar ta babba, haka ta haƙura da kanta. Abinci ya ci ya ƙoshi, mama ya ma sallama ya wuce ofis. Ƙarfe 2 ya bar ofis ya wuce gidan kajin mama. To, ya kamata mu wayi Ikilas don jin halin da take ciki. Ikilas tana shiga gida ta dawo daga tallanta domin school ɗinta da ta koma ƙarfe 8 zuwa 12, a cewa ta irin manyan mutane wanda ba sa yi karatu da wuri ba. Irin ta ta koma saboda tallan da take zuwa domin shi suka dogara. Don haka ƙarfe 12 tana dawowa za ta tafi tallan kan titinta. Sorry, ba nan wurin mu wuce ba kuwa. Hakan daidai ba mu wuce ba. A haka dai take tafiya da rabi ta dawo. Tana cin abinci za ta shirya ta tafi saro apple da koyi. Tana dawowa sannan Suhaila ta dawo sai su shirya su tafi Islamiyya ƙarfe 4. Saturday, Sunday kuwa da safe take zuwa talla zuwa ƙarfe 3 PM ta dawo. Haka take rayuwa kullum ba hutu. Gashi wata rana har girkin gida Ummi take sata dan ba ta so Ikilas ta yi aure ba ta iya girki da sauran ayyuka ba. Dan haka take sata dole, shi yasa ta iya komai dama ga ta jaruma ba ta da kasala a jikinta. Wanka ta ta shirya cikin wata 'yan rigar ta doguwa, ita ma wata Ibo ce ta bata ita. Light blue ce mai ratsin ja, ja da ɗigo ɗigon baki. Daga sama ta ɗan matse ta sosai, ƙasa ta buɗe amma ita ma da kaɗan ta wuce gwiwarta. Ba sa da kayan kirki don dama waye. Wai iyaye na taimakawa su ba su kayan da suka musu kaɗan, wasu kuma har sabo suke ba su domin buƙatar su. Ita ma Suhaila tana samun na yaran su, wasu kuma Ikilas na ƙoƙarin sai musu gwanjo, shi yasa kusan kayan su gaba ɗaya English wears ne, tsangalallu ne kaɗan suna ɗan akwai ɗan kwali sai da ɗaukan kai. Gaskiya fa kayan fa ba irin na wanda ya kamata ba ne, domin gaskiya har ga Allah kayan dai kan dai to dai kuma dai kun sani to ɗaya suke samu na ci. Wannan kenan. Bakin gele siriri ta yana kanta, ba ta yi kwalliya ba, fauda ta shafa kawai sai basilin da ta shafa a lips ɗinta. Ta yi kyau dama mai kyau ko ba kwalliya mai kyau ne. Wani takalmin roba mai igiya baki ta saka, shi ma wani ne da yake siyarwa ya bata kyautarsa, ya ga tana da hankali. Gashi babu ta zauna musu domin kana kallon ta kaga babu. Ta yi kyau sosai. A nutse ta ɗauki botikin saro kwai da apple ta yo wa Ummi sallama ta wuce. A ƙofar gida suka haɗu da Suhaila ta dawo daga school. Anti, har kin shirya? Eh wallahi. Ikilas, ki jira ni mu je tare mana. No, je ki ci abinci ki huta, ki shirya zuwa Islamiya kafin na dawo. Okay, anti, sai kin dawo, Allah ya tsare. Shafa kanta ta yi, amin. Suhaila tana matuƙar ƙaunar ƙanwarta. Tafiya ta yi ɗan nisa ta isa gidan kaji domin siyan kwai da apple. Mutane da motoci birjik sun yi sarin kwai da apple su ma. Gaskiya kowa ya kalli gidan gonar ya san an kashe dukiya. Pat pat ne wurin kaji da kwai daban-daban, pat ɗin fruits daban, kifi daban, ga sauran tsuntsaye da abubuwa kala-kala. Da ara suke ba da sarin, shi yasa ake cika gidan gonar, shi yasa Ikilas ke saro nata can dan ba ƙaramin riba take ci ba. Ratsa ciki ta yi ta shiga, ma'aikatan ciki sai fara'a suke mata suna gaisawa don sun saba da ita. Gashi sun karanci natsatsiya ce mai mutunci da kamin kai, suna tausaya mata, mace kamar ta tana sana'a irin wannan. Dan gani suna cikin talauci shi yasa suke mata araha fiye da kowa. Tana tsaye tana jiran a sallami wanda suka riga ta, wata arniyar mota ta shigo cikin wurin. Kowa bin motar yake da kallo, babu wanda ya taba ganin kalar motar, har jira ake a ga waye mai motar. Ita kanta Ikilas duk tsiwarta a titi, duk tsayuwar da take a titi, bata taba ganin mota irin wannan ba. Su kuwa ma'aikatan gidan sun san.
Ba zai wuce Umar ba ko mama. Sun san irin wannan babbar harka sai iyayen gidansu wanda suke jin daɗin aiki a ƙarƙashinsu. Shi ko Umar tun shigowar su kansa na ƙasa yana duba jarida. Direba ne ya fito da sauri ya buɗe masa ƙofa. Subhanallahi shine abin da Ikilas ta furta a ranta ganin takalmi da kafafun wanda ke fitowa. Ba su gama sumewa ba sai da Umar ya fito gaba ɗayansa daga mota. Wani daddaɗan ƙamshi ne ya mamaye su gaba ɗaya. Ikilas tana kallon sa gaban ta ya faɗi, ji kake daran dam dam. Sun ga zallar baiwar Allah da ƙwarjini, baiwar Allah da ƙwarjini da cikar zati. Ikilas ta ce ta yau ga wanda ya take ni a kyau. Ido ta lumshi ya haɗe da buɗe ƙafafuwan hanci tana shakar ni'imantaccen ƙamshin Umar. Shi ko Umar Ikilas ya fara hangowa da tsagargalalliyar rigarta, kasancewar fara ce har sai da ta haska gidan gonar gaba ɗaya. Kallo ɗaya ya watsa mata, shi ma gaban sai mugun bugawa. Bai taɓa ganin ɗan adam mai kyau ta ba. Duk kyansa sai ya ga wata yarinya ta fi shi. Shi bai taɓa jin faɗuwar gaba ba sai akan wannan tsatsatsiyar yarinya. Fuska ya yatsi ne kamar ya ga kashi, ya yi mata kallon kaskanci ya wuce ta gabanta. Da mutanen wajen maza ya gaisa ya miƙa musu hannu, sannan suka ɗan keɓe da babban mai kula da wajen suna magana ƙasa-ƙasa. Wanda ni ba gulma na je yi ba, amma duk da dai na ga Bintu za ta je ta jiyo mana, to in kun ga dama ku bi ta. Mu da masoyan mu ku biyo ne, ku bi Bintu domin ba za ku samu komai ba. Ikilas kuwa tana cika fam saboda irin kallon banza da ya mata, domin ta gule iya gulewa, domin ina ga duk yadda aka yi dai ta gule. Ba ta son raini dan suna talakawa shine zai yatsa ne mata fuska ko? Duniya ce a ranta take wannan magana. Ana haka har aka zo wajenta aka cika mata bokitinta ta mika kuɗi. Lokacin Umar ya gama da wajen kwai ya wuce wajen furus. Da ƙyar take ɗaga bokitin ta ƙarasa wajen furus, ita ma ta mika kuɗi aka cika mata ƙatuwar ledarta da apple. Ta juya za ta wuce suka yi karo da bokatin kwan, ta yi karo da mutum kwarab, amma bata fi saman cikinsa ba. Bokitin kwai ya tuntsire wajen guda 20 suka fashe. Shi kuwa take ya ji wani mugun shock a jikinsa tsir wanda bai taɓa ji ba sakamakon haɗuwar jikinsu. Daurewa ya dawo hankalinsa, tsaki ya ja ya furta kawai. Haushi ta ƙara ji ya mata abu maimakon haƙuri sai zagi. Ledar hannunta ta apple ta ajiye a gefe, gabansa ta sha ta riƙe ƙugu haɗe da harara. Malam, kamin laifi, kamin barna, ka kasa bani haƙuri, sannan ka zage ni. Da na yi niyyar na yafe ma, amma wallahi tun da ka zage ni ka kasa bani haƙuri. To ba kira, to ba abun da zai ci gawayi, sai ka biya ni each and every egg da ya fashe, dan akan ka ba zan ɗauki asara ba. Dariya ce ta kama shi ya danne ta. Bai taɓa haɗuwa da pony girl haka ba sai yau. Yar yarinya da karin magana haka, ga masifa har wani jijjiga take gaban katon namiji kamar sa. Allah ya taimake su, ba wasu mutane a wurin sai masu shirya fruits. Tasowa suka yi, ɗaya daga ciki ce haba haba gwamnati, ba sai kin yi faɗa ba, za a biya ki, shine mai wajen. A fusatace ce dama haushinsa nake ji, ni time ɗin da ya shigo ya min kallon tara saura kwata, don haka wallahi sai ya biya ni. To fa wannan yarinya da ƙuruciya sosai kanta ga tsiwa cewar Umar a ransa. Wasu ma'aikatan ne suka zo wajen suna haba gwamnati, ikon Allah, ba mu san ki da haka ba. Wani cike ce da manaja, wannan oganmu ne fa. Murmushi ta sake jin an kira ta da sunan da ta fi so, wato gwamnati, wanda ya tafi da imanin Umar. Ta ce to na yafe masa saboda ku. Gefe ta matsa tana gyara bokitin kwanta haɗe da ƙunƙunai. Kawai an cuci mutum wannan, an cuci mutum kuma an hana shi magana. To koyin da ya fashe ne dai haushinta, domin asarar da ya yi ba wai shine damuwanta ba. Yanzu wannan ya ishe mu soyawa mu ci ni da Ummi har 5 days, ko mu soya doya da kwai ta kwana 2 muna ci. Ai kuwa da mutunci da mun ji daɗin mu. Duk surutun nan da take yi Umar na jinta, domin tana magana ne a cikin zuciya a tunaninta, amma kuma a fili take yi domin yana jinta duk abin da take faɗa. Yanzu muka soya waɗannan koyin ba sai mu ci ba har kwana kaza, ko kuma inda ba dan ya fasa ba ba sai mu rinka amfani da shi har lokaci kaza ba. Yanzu ya mana asara. Sai dariya yake a zuciyarsa, yarinya so funny. Ya daɗe rabon da ya nishaɗi irin na yau. Kwai aka kawo mata guda 100 a leda. Kallon mutumin ta yi, la, ai na ce na yafe masa wallahi, ai oga ne ya ce a baki, gashi guda 100 ma aka baki, kin ci riba. No, na yafe ai. Fafur Ikilas ta ki karɓan wannan kwan. Sun yi sun yi ta ki karɓa. Umar ne ya karɓa haɗe da daka mata tsawa, karɓa ban san shirme.
Tsoro ne ya kama ta. Tab aka cika bokitinta da kwai, aka ƙara mata apples da yawa, sannan aka miƙa mata kuɗinta. Mamaki ta yi sosai, ta kalli Umar a tsorace. Na gode oga, Allah ƙara arziki. Sosai ya ji daɗin addu'arta, matarsa bata taɓa masa ba. Sai wata a titi. It is okay, za ki iya tafiya. Dama oga, ɗazun ga faɗan da na ma, na yi ta masifa, raina ne ya ɓaci, ƙanwata na aika ta ƙi zuwa, shine raina ya ɓaci. Amma manaja, gaskiya ba da kai nake ba, da ƙanwata nake. Murmushi Umar yi, wanda ya san Ikilas sandarewa ganin kyau da dimple na Umar. Shi ko aran sai ce yarinyar nan da wayo take. A fili haɗe da rai, haɗe rai ya taɓe mata baki, ya shiga mota, direba ya ja suka wuce. Ita kam ta ji haushin taɓe mata baki da yayi, ya raina ta. Anyway, sun sami kuɗin abinci, lallai yau ta zo a sa'a. Yau ta ga lailaya, yau ta ji daɗi, domin za mu iya cewa yau ta haɗu da Lailatul Qadri, sunan da ta laƙabawa Umar kenan. Kayanta ta ɗauka da ƙyar ta nemi tazi. Kayan sun mata nauyi, ga murna an ba ta komai kyauta, shi yasa yau ta shiga tazi, ta matsu ta koma gida ta ba wa kaka Ummi labari abin da ya faru. Har ƙofar gida mai tazi ya sauke ta da kayanta, da sauri ta shiga da kayan ta fara kwala wa Ummi kira, tsohuwa kaka Ummi, tsohuwa kaka Ummi, tsohuwa kaka Ummi, tsohuwa wai kina ina haka? Ke lafiya kike rabka min wannan kira haka kamar kina bi na bashi, cewar kaka Ummi. Ikilas ce ta rungumi Ummi tana, Ummi, Ummi, Lailatul Qadr na gani yau. Kin ga yau komai kyauta aka bani, kwai da apples. Ummi, sai na yi one week ban yi sari ba, duk na kyauta na kyauta zan siyar. Kin ga kuɗin, yanzu za mu tafi kasuwa, dama abincin mu saura na kwana ɗaya. Kaka Ummi ce ta kalle ta da murmushi tana mai cike da farin ciki kalaman Ikilas ta. To Ikilas, wai waye Lailatul Qadri? Naga kaina yar nan. Karfa ki mana sabo. Ummi, oga ne mai gidan kaji ya bani komai kyauta. Nan ta kwashe labari ta faɗa wa Ummi. Ummi ta ji daɗi kuma ta yi farin ciki, dama ba sa da abinci ba kuɗi. To alhamdulillah Ikilas, ke ce wacce ta iya tsari da lissafi, sai mu yi shawara. Ai Ummi, yau ba za mu islamiya ba, dan kasuwa za mu je da Suhailo ba. Da Suhaila. Biro da jota ta ɗauko suka zauna a tabarma. Nan Ikilas ta fara planning, dama Ikilas akwai iya planning ɗin rayuwa. Nan ta rubuta abubuwa da suke buƙata, ta tsara komai, ta ba wa Ummi na cefane, ta ja hannun Sailoba suka wuce kasuwa. Umar dare gidansu ya wuce wajen mama, cike yake da tunanin yarinyar da ya ji ana kira da gwamnati ko manaja, sunan ne ya ba shi dariya. Ya ƙara nanatawa a ransa, bai san sanda ya saki murmushi ba. Nan take ya shiga tunanin yadda take masa tsiwa a gidan gona. A haka ya ƙarasa falon. Zaune samu mama, zaune samu Sulaim na gefen mama suna game da ita da Abdallah. Sallama ya musu ya kwanta shana shana cinyar mama yana shagwaba, sai shafa masa gashi mama ke yi tana wani lallashin shi. Danin ta ja shi ta zaunar da shi, da kanta take bashi a baki har ya ƙoshi. Mama sosai take tausayin ɗan nata saboda yadda ta san halin matarsa ba ta da hali. Addu'a ta kullum Allah masa canjin alkhairi. Umar ya yi aure amma kullum a gidansa yake rayuwarsa, wato a gidansu. Kullum babu wanda zai ce ya taɓa aure. Rabin kayan sawarsa gaba ɗaya yana room ɗinsa a part ɗinsa ɓangaren mama. Ba shi da bambanci da goro, amma mama kuwa ba ta hana shi duk abin da yake buƙata. Direct route ɗinsa ya wuce ya yi wanka haɗe da sallah ya kwanta sai bacci. Ikilas kuwa niki-niki suka shigo gida ɗauke da kayan abinci daidai kuɗinsu. Ummi ta kawo musu farar shinkafa da miyar haɗe da salad har da kifi. Dan Ikilas duk talaucinsu bata yadda a ci fara da yaji ba sai in suna da sha'awa ko da dalili. Dan gaskiya tana da son cin daɗi. Ita ta yarda su rasa komai su ci abinci mai kyau tunda suna sana'a kuma suna samu ba laifi, shi yasa take musu cefane mai kyau na talaka. Rabin rayuwar gidan kaf a hannun Ikilas take. Wanka suka yi suka zauna hira kafin magariba ta karasa. Bayan sun yi sallar isha'i, Ikilas ta shiga kicin ta dafa musu indomi da dankalin turawa har da kifi. A baki ta bawa Suhaila ta ci ta ƙoshi, sannan suka ebo littattafansu suka yi karatu. Nafila suka yi sannan suka haye gadonsu suka yi kwanciyarsu. Kakan Ummi, wato kakan Ummi kuwa dama a katifa take kwana, wai gadon ji take ta yi sama doguwa dogogo da ita. Suhaila da Ikilas a katon gadonsu suke kwanciya. Hajiya Rahina tana kulle kullen muguntanta.
Hajiya Rahina tana kulle-kullen mugunta, ƙawarta ta hango suna zuba hirar mugunta a zaune a falon Umma. Ita da babbar ƙawarta Hajiya Binta suna shirya tuggu da za su ƙulla wa Umar da Mama. Rahina ta ce, "Binta, Binta, ko wajen bokaye zan je ne?" Dariya Binta ta yi, ta ce, "Share bokaye, wata rana aikin baya ci. Kin san munafukar akwai addu'a. Kin san munafukar akwai addu'a. Mu fa mata ne, ba irin tugun da ba za mu iya kulla musu ba, wanda zai jefa su cikin wani hali. Ke in ta kama har gidan nan sai sun bari. Tsabar iya tuggu da sharrin mu. Haba Rahina, kin manta mu ne? Tun muna yara kin san tsiyar mu fa." Dariya da shewa suka yi haɗe da tafawa. Su Sadiya yaran Rahina suna ji sai murna suke yi suna tafawa. Da su ake shirya komai, sai ƙara zuga su suke yi. Iyaye da dama na kuskure manya-manya, duk wani gulma, munafunci, hasada sai a dinga yi a gaban yara. Ana dariya, kaga wasu har tafawa suke yi da yaransu mata, ana cin naman wasu. Duk iyaye masu haka su sani suna gurɓata tarbiyyar yaransu, da haka za su taso su ma suna yi. Kuma uwa koyaushe ba ta ma yaranta faɗa, tana wasa da dariya koyaushe da yara, ba za su taɓa jin maganar ta ba, raina ta za su yi. Ba a hana hira da wasa da jan yara a jiki ba, amma a dinga sanin kalar wanda za a yi. Kuma wasa ba koyaushe ba, shi yasa zaka ga yara na daka wa uwarsu tsawa tamkar su suka haifi uwar. Ta sa su abu su ƙi, su ma faɗa mata direct ba za su yi ba. Sai kaga idan uba ne an masa da wuri ana rawar jiki, da ya ce a bari an bari, ba reni. Amma mu iyaye mata mu zubar da kimar mu a gaban yaran mu, matsala iri-iri. Allah dai ya sa mu gyara, kuma Allah ya sa mu dace. Umar na hango yana tafiyarsa ta takama sanye da wani blue jean pencil da red ɗin riga mai dogon hannu, wandon irin na ɗan farfesa kawai dai ɗan farfasatsi daga gwiwa zuwa cinya, amma ba mai yaga ba dan ba a ganin jikinsa. Direba ne da sauri ya buɗe masa wata sabuwar arniyar farar mota, yana yin ribas motar har ta cinno kai gidan. Tsadaddiyar agogon hannunsa ya kalla ya ga almost ƙarfe 5, ƙawayenta ya hango biyu a cikin motar. Honta masa haɗe da ɗaga masa hannu. Haushi ne ya kama shi wurin 2 days baya ganin Sahar sai yau. Ko yaushe tace take duty, ko da yaushe tace dutin dare take. Kwana take a hospital, yanzu kuma da rana ya dawo, ƙawaye da shirme a gari aikin banza kenan. Sai shewa suka yi da friends wurin babban abokinsa Sultan ya wuce. Sultan doctor ne babban shekaru, shekarunsu ɗaya, tare suka yi school a London har secondary. Sultan babansa ya rasu, daga shi sai mamansa. Sun gaji dukiya ta gaske shi da mamansa. Sultan bai aure ba, amma an kai kuɗin aurensa gidan wata 'yar beauty ɗinsa Yasmin. A asibitinsa ya same shi zaune a ofis, hannu ya mika suka tafa su. Sultan ya ce, "Shegen kaya kake, ka dawo amma sau ɗaya ka neme ni." Umar ya ce, "Ka bari kawai friend, ka san ofis ba hutu, babba ya haɗa ni da aiki." "Oh, ni na zata amarya Sahar ce ta ɓoye min kai, kana can kana jan kaya." Tsaki Umar ya ja, "Kai fa ɗan iska ne Sultan, ka san komai tsakanina da ita, kana min tsiya ko? Allah ya kyauta," cewar Sultan. "Kaga malam, gobe a ran ƙarfe 1 zaka raka ni wani kamfani na babba, zan duba aikin da ake yi. Ka san da nisa fa, sai an bar garin Abuja." "Allah ya kai mu," cewar Sultan. Wani firin har yau baka samu wacce kake so ba ne?" Tsaki Umar ya ja, "Karka dame ni malam." Dariya Sultan ya yana ci gaba da tsokanarsa. Washe gari kamar kullum ƙarfe 5 tana titin kwalta, sai bin motoci take. A ran ƙarfe tana ɗaga apple da kanta a ledoji. Ga yayyafi ana yi, ruwa ya jiƙa ta da danƙulalliyar rigarta wacce ta je gidan kaji da ita. Duk ruwan sama ya jiƙa ta, kayan sun ƙara damewa a jikinta. Sai bok ɗinta kana ganin su ƙanana duk sun yi karo karo da su, sun yi charko charko, sun yi burburbur. Ɗinta ya fito, gashin kanta ya ƙara kwantowa a goshin kanta, sai ɗigar ruwa yake yi. To, wannan kenan. A ɓangaren su Umar kuwa da Sultan suna bayan mota a lafke, direba na jan su, suka kawo daidai danjar da Ikilas take. Suna tsayawa ta ƙaraso wurin motar tasu, a iska ta taso haka take ɗaga musu ido huɗu suka yi da Umar. Wata uwar zabura ya haɗe da nuna ta da yatsa ya ce, "You." Ba ta jin me ya ce saboda glass ɗin motar a zoge yake, amma ta karanta list ɗin shi ta gane me ya ce. Murmushi ta yi mai ƙayatarwa ta ɗaga masa hannu. Ita ma ta ce, "Oga," da ƙarfi. Ya ji abin da ta ce, ai bai san sadda ya saki murmushi ba. Yawa direba umarnin zugi gilas ƙasa, kallon ta yayi yadda iska ke ɗaukanta, gashi.
Gashi ta falfale mata gyalen da ke kanta. Gashin kanta ya sauko har gadon bayanta can kusa da ƙugun abin nan nata, ɗuwaiwukanta. Iska na kaɗa shi sai ƙara kyau. Direba yawa umarnin karɓar apple da egg ɗin hannunta, 5,000 ya ba wa direba umarnin miƙa mata. Yana ba ta ta karɓa ta duba. Hangame baki ta yi ta ɗauki 1,000, dama shine kuɗin apple ɗin da ƙoyi da suka karɓa. Ta miƙa wa direba sauran. Da sauri Umar ya kalle ta ce, "Karɓa, naki ne, na baki." Dariya ta ta glass ta girgiza mai kai ta ce, "Thanks oga, amma ba zan karɓa ba." Lips ɗinta ya karanta ya gane me take nufi. Hannu ta ɗaga masa ta juya cikin natsuwa ta ɗauko ɗan gyalenta da ta wuce. Umar kasa ɗauke idonsa yayi daga kanta, kallonta kawai yake. Sultan kuwa tuni yayi suman zaune yana kallonta da mamakin abokinsa tare da jin kyau irin na Ikilas. Danja ta bada hannu, amma Umar sai waiwaye dan kallon Ikilas yake yadda take kai kawo a tsakiyar titi. Yarinya irin wannan amma tana wannan sana'ar. Take jiransa ya ɓaci, tausayinta ya mamaye zuciyarsa. Yar waye wannan aka batta tana garari a titi, tana da ƙuruciya haka, musulma? Tsaki Umar ya ja a ransa ya ce, "Gaskiya na cuci yarinyar nan." Sultan wanda mamaki ya kashe shi ya yi ƙarfin halin taɓa kafaɗar Umar. "Friend." Juyowa Umar ya yi, "Lafiya malam? Karfa ka takura min." Murmushi Sultan ya ce, "Iye, ashe ka yi sabon kamu. Friend, wannan zoƙaƙƙiyar fa gaskiya tana da kyau, amma ka bani mamaki Umar, duk matan Turai da yawon da kai a duniya ban taɓa ganin ka ka kalli mace idonka akan ta cirba kamar yau." Baya kaɗan. Tsaki Umar ya ja a ransa ya ce, "Gaskiya ni an cuci yarinyar nan." Sultan wanda mamaki ya kashe shi, shi yayi ƙarfin halin taɓa kafaɗar Umar. "Friend." Juyowa Umar yayi, "Lafiya kake wani takura min malam? Ni fa kar ka takura min." Murmushi Sultan ya ce, "Iye, ashe ka yi sabon kamu. Wannan zuƙaƙƙiyar gaskiya tana da kyau matuƙa, amma ka bani mamaki Umar, duk matan Turai da yawon da kai a duniya ban taɓa ganin ka kalli mace da idon rahama ba, amma gashi akan yarinyar mai talle a titi gaba ɗaya ka haukace ka fita hankalinka." Harara Umar ya balla masa, "Ka ga halinka ko? Ka ga halinka ko Sultan? Me zan yi da wannan yarinyar? Tsaya malam, ni fa ka gama kashe ni da mamaki Umar. Kai da baka shiga shirgin wani bare har ka taimaka masa ba tare da ya nemi taimako wajenka ba. Hasali ko mu maza sai mun daɗe ba mu ga murmushinka ba. Sai gashi karamar yarinya ta tsitsiya kake wa murmushi haka har haƙora suka fito. Ka ba ta kyautar kuɗi bata nema ba, tana kin karɓa, kana tursasa ta akan ta karɓa, har da siyan abun kan titi, kai da baka cin abun kan hanya kwata-kwata. Sultan wani Sultan, wai dan Allah menene damuwanka da ni? Please, menene haka? What is your problem? Ka san me haɗa ni da ita ne da zaka kawo min wannan maganganun? Zaka zo kana wani ta yi min shirme, shirmin banza. Da Allah ni ka fita harkata. Yarinya karama zan so, me zan yi da wannan yarinya mai talla titi, tallan ma mafi muni? Tausayinta na ji shi yasa. Sultan ne ya kwashe da dariya mai ɗaukar, "Amma wallahi wannan yarinya kana son ta, ko ka ki ko ka so kana son ta." Da ƙarfi Umar ya ce, "God forbid, over my dead body." Dariya Sultan ya leƙa fuskar Umar, "Iye, an yi budurwa mai kyau, gaskiya ka iya zaɓe. Dama Umar ka iya murmushi haka mai kyau. Kai, kamar na ɗauka a kyamara da na san hakan zai kasance. Ni ma na ci albarkacin new catch ɗinka na gani yau." Tsaki Umar ya ja, Sai kai ai, matsalar kai ta shafa, ni bata shafe ni ba." Direba na jin su shi ma ya yarda da zancen Sultan. Minti kaɗan zaka ga Sultan nawa Umar dariya. Sai da ya dage Umar ya kai wuya, iya wuya fa. Umar ya ji haushi, haushi, ɓacin rai, don abubuwan sun zo masa har makogoro wajen ɓacin rai. Ya ja bakinsa ya tsuke don ya san halin Umar kwai zuciya da zafin rai. Sultan ne ya ce, "Idi direba, miƙo mana apple da kwan nan mu ci girkin amarya." Umar ko kallon su bai yi ba. Ana miƙa mai kwai da apple, Umar ya fisge ya a hannun Sultan. "Baka isa ka ci abun hannunta ba Sultan." Dariya Sultan yayi, "Au, na manta hannun amarya ya taɓa abun, kana kishi? Kar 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 na riga ka ci ko?" Shi dai Umar shiru yayi musu har suka je suka gama abin da za su yi. Umar na fushi da Sultan. A hanyar su ta dawowa Umar sai zara ido yake ko zai hango Ikilas, bai ganta ba. Sultan ne kalle shi ya ƙara kwashewa da dariya. "I'm sorry friend, ban san dariyar za ta fito ba. Amarya ta tafi gida, ka daina waige-waige."
Tsaki Umar ya ja ya ɗauki apple ɗaya cikin wanda ya siya wurin Ikilas. Gilas ya sauke, ya zura hannunsa ta window ya wanke apple ɗin face da ruwa, ya kama cin apple ɗin. Ji kake baras ƙararas bus bilis, har wani lumshe ido yake yi. Sai da ya ci guda biyu ta ƙarfi, Sultan ma ya ci guda ɗaya. Aka ba wa direba ragowar biyun. Can suna tafiya a mota, Umar ya kwance ledar kwai ya ci ɗaya, ya miƙa wa direba duka. Sultan har ga Allah abin na Umar ya shiga bashi tsoro kamar tsafi. Umar da baya cin abun hannun yara, gashi baya cin abun da rana ta daka akan titi. Yau gashi hankali kwance har da faffen kwai na titi ya ci hankali kwance. Lalle wannan yarinya ta masa babban kamu. Har gida suka kai Sultan, suna tsayawa Umar ya ce, "Dalla malam, fitar min daga mota, zaka neme ni next time, sannan zan rama, kuma ka san ramuwata mai zafi ce," cewar Sultan. Gidansa ya wuce, yau ba zai biya ta wurin mama ba. Yana shiga ya tadda Sahar kwance a doguwar kujera tana chat. Sallama ya mata, ta amsa kuwa, ta ce sannu da ta ci gaba da chat ɗinta. Shi ma ko kallon inda take bai ishe shi ba, ya wuce room ɗinsa, wanka ya yo, sannan ya ɗauko take away da ya zo da shi, ya ɗauka ya ci kyakkyawan abincin shi, sannan ya yi sallar la'asar. Karatun Qur'ani ya yi da sauran abubuwa da abubuwan lada har magariba ta yi, ya wuce masallaci. Inda ya bar Sahar har ya dawo ya same ta ba sallah ballantana salati. Har ya gaji da faɗan. Ɗakin Hajiya Rahila, Sadiya ce da Naja ke hirar samari, suna ba wa Umma labarin yadda suke cin kuɗinsu. Aisha ta ce, "Aini full tank nake ji. Zuga nake yi da yawa, ja ne da ni. Sai na cika tankina." Tana tsakiyarsu suna ta hirarsu, daga nan suka miƙe suka yi ɓangaren mama, wato maman Umar. Su uku ne suka je kamar abin kirki. ‘Yan matan ne yau, cewar mama. Tsaki Sadiya ta ja ta mata kallon baki isa ba. Su ma sauran haka suka yi. Can Naja ta ce, "An wani faffake gida matsafa kawai, wallahi sai mun kawo ƙarshen makircin," cewa Sadiya. Abdallah ne miƙe ya cakumo Naja, suka fara kokowa tukuri. Suna ganin ya fara naushin Naja suka haɗar masa. Abinka da namiji yana ƙarami, amma da ƙyar suka sha a hannunsa. Faɗin su suka bari. Aisha ce ta ce, "Sai ka yi da na sani yaro, wallahi tun da ka sa hannu a jikina." Mama kuwa ɗanta ta janye ta yi shigewar ta ɗaki don inda sabo ta saba, san bata damu ba. Haka ta sa Sulaim da Abdallah gaba, ta kira direba ɗinta ya tafi da su shopping. Har mama suna fita, Umar na zuwa gidan ya ga faɗin kulle, dama shi yana da spare key ɗin faɗin mama. Room ɗinsa ya shiga, a ciki ya sallar isha'i, kofi ya haɗa kofi a ciki ya sha, ya bi lafiyar gado ya kwanta abinsa. Tunaninsa Ikilas ya addabi zuciyarsa, ta yaya za a iya kalli Ikilas? To shi ma menene haɗinsa da ita har zai dinga tuna ta cewar Umar a ransa? Lallai ya kamata ya san tarihin yarinyar nan. Gashi ya rasa dalilin da ya sa ya damu ya sake ganin kyakkyawar fuskarsa. Sunanta ya faɗa a fili, gwamnati. Da ƙyar ya samu bacci ya ɗauke shi a cikin wannan yanayi. To, duk da dai muna yin shi a gurguje, amma za ku yi haƙuri da yanayin yadda labarin ke zuwa. Hajiya Bintu ba ta cikin labarin, shi yasa kun san ma'aikatan gwamnati suna da yawa. To dai ma'aikaciyar gwamnati, ni ma dai ma'aikacin gwamnati ne. Ina tura ma gwamnati baro, ina tura ma gwamnati yama kura, ina tura ma gwamnati kai ni fa abubuwan da nake ma gwamnati ma da yawa. Saboda haka ni ma ma'aikacin gwamnati ne. Saboda haka in kuna son na yi suna, ku dinga kira na ma'aikacin gwamnati. Kun gan kun kira ni ma'aikacin gwamnati, kai duk ma'aikatan gwamnatin nan ma fa ƴan uwana ne. Eh, wasu iyayena ne, wasu yayuna ne, wasu ƙannena ne, wasu kin ga kenan ni babba ne. Saboda haka daga yau ku dinga kira na da ma'aikacin gwamnati. To duka duka anan labarin ma'aikacin gwamnati ya kare dai. Oh, na ɗaya fa ya kare, ba duka ba. To za mu haɗa littafi na biyu don jin yadda za ta kaya, amma fa kuna jin sauri kamar an turo ne. To wai so nake na gama labarin a cikin minti 3, ko zai yiwu? Dan Allah ku dinga duba agogonku, in minti 3 suka cika ku ce time na ya ƙare. Saboda haka yanzu dai za mu tafi a cikin labari na gaba, kada in dame mu da surutu gaba ki ɗaya mu cinye lokacin. Ku dinga duba agogo fa. To minti 3 dai za mu yi mu kammala labarin nan cikin yardan Allah.